Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Wallahi da gaske yake, aure na zai, ba ƙarya yake ba.
Tima, kalle ni da idan basira da Allah ya baki. Kin bani mamaki, da na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Kullum kina magana sai in ga kin yi shiru, kin shiga damuwa. Ashe dama da wannan zaki bullo mana. To shikenan, naji aurarsa zaki. Zaki auri ustaz. Shi kuma Abdul da ya zauna shekara da shekaru, wata da watanni, shine zaninki, shine jambakinki, shine ɗan kwalinki, shine abincinki, duk wani abu na rayuwa ya ɗauke miki, ya za a yi da shi?
Yau na ji wata irin magana. Aure na yake yi? Zaman fa saɓon Ubangiji nake yi.
Ha?
Shi bariki lokaci ne. Tun da ƙuruciyarki, ki tsaya ki mori rayuwarki, ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar arziki inda yake. Kin gane ko? Tun kafin lokaci ya ƙure miki, Tima. Shawara ta gare ki kenan.
Ko yanzu har akwai wata more rayuwa a cikin saɓon Allah?
Kika ce, sai yanzu kika san zaman sabo kike? Sai yanzu kika san annabi ya faku? Eh? Na tambaye ki, sai yanzu kika san Allah ya ce, annabi ya ce? Bari in gaya miki, wallahi zaki jefa kanki a cikin rintsi, zaki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu kike more rayuwa, yanzu kike jin daɗin rayuwarki, yanzu kike da ƙuruciyarki. Kina ɗaura aure shikenan kin shiga ni yasu. Wata nawa ne an sakwarkwatar da ke? Wata nawa ne an baki da jela? Ga mutane yanzu yawancinmu ba a tunani, ai ta zuba yaya, ba a san yadda za a kula da su rayuwa ba. A zubo yaya a titi, riri sai ta mutane kashi a kwata da safe. To irin wannan rayuwar kike so ki ɗauka?
Ko ma menene ya fi dai in ajiye na bariki a nan wajen, gwara in ji in ajiye na auren.
Mandiya, Ustazi ya canza mata tunani.
Ɗantani. Ya canja mata tunani.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Dan Allah ki haƙuri, ki daina kukan nan, kin ji? Kin gane Fatilo, kin san ina matuƙar son ki, kin san yacce nake son ki. Kwanaki ne miki alƙawari, na to cika miki alƙawarin baki, to a ranar kin ga ina zuzzuba kaya, kin san illa in sa ya sa wannan kayan shi ya riƙa nuna wannan riƙa zargin cewa lalle kina cin amana ta, kina keɓancewa da wasu. Bayan kuma ni na yadda na sani cewa ban da ni ba da kike kula, ni kaɗai na fara sanin ki, kuma da kai na ba kya kula kowa, amma kin san sanin zuciya. To dai kuma ai dai me ya faru, ai ban daina san ki.
Da Allah malam, ka ishe ni da surutu. Shi wancan bawan Allah da ka sa aka je aka kulle shi, laifin me ya maka?
Ki Allah yi wa mutane shiru. Wannan ustaz din wanda yake ikirarin raba da ke ya ce zai aure ki, shi ke sa ai bai man laifin komai ba.
Dan ya ce zai aure ni shine yayi laifi?
Na gane, dama illar ustazai su yi mace wa'azi da shi su juya mata kwalwa. Kin gane? Bara in gaya miki wata magana. Shi wannan ustaz ɗin da yake cewa eh bai mun komai ba, ko ba shi ba. Duk wanda ya ikirarin zai shiga tsakanina da ke iya raba ni da ke, idan ba ko ni ko shi ba. Ke akan ki ko ya ce nake, idan ba sai na iya kashe kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa?
A to mene cikin kisan? In dai akan ki ne sai na iya kashe kowa. Kin gane? Shi ne madda sauƙi ma kafin ma kashe shi ɗin. Mun yi yarjejeniya a gurin 'yan sanda kan cewa ko da wasa ya kuma shiga yarkaki, idan ba sai na ragargare shi ba. Kin ga dalla wani. Wani aka ce ta ciki shiga ciki. Ba ki ware ba. Ke wani aka ta ciki shiga ciki. Amma a kuma ganin wani ya zo ya ci gaba da kallon ki, kin san ina son ki. Kuma kin
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Ki doku da rana yakan karawa, sama ta kas.
Alan alala ana lalawa, eh, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, eh, sama
Ki haƙuri, 'yar uwata. Hakika wannan ba ƙaramar musiba ba ce Allah ya jarabce ki da ita. Ni dai shawara ta a nan, kar ki kuskura ki ce za ki ƙara yadda da Abdul. Ko ki aikata wani laifin zina da shi, ko da kuwa zai kashe ki. Na biyu, kar ki fushi ki ce za ki bar gidan nan domin na san baki da inda za ki je. Sannan na uku, ki jajirce wajen bautar Ubangiji da yawaita istighfari. Insha Allahu Allah zai baki mafita. Kin ji?
Kin san cewa idan na ce ba zan yarda da Abdul ba, duka na zai yi ko kuma ya yi yunƙurin korata daga gidan nan?
Ko me zai miki, kar tsoron wannan ya sa ki yarda da shi. Maganan kora kuma, na san tabbacin cewa ba zai iya rabuwa da ke ba domin ya ɗanɗani dafin bariki tare da ke. Ke da naki kawai haƙuri ne.
Na gode, ‘yar uwata.
Ki yi min alƙawari ba za ki kuma yarda da wani ɗa namiji ba. Domin na san tabbas idan kika yi haka, Ubangiji zai fitar da ke daga cikin wannan jarabar. Idan kuma kika gaza yin hakan, hakika babu ranar da za ki fita daga cikin wannan bala'i.
Ƙawata. Na miki alƙawari wallahi ba zan ƙara yin zina ba. Ko Malam Usman zai aure ni ko aka san haka. Daman daga kan Abdul na fara kuma daga kan shi na daina insha Allah.
Allah ya yarda.
Na gode, ƙawata.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta
Tima, Abin da ya sa kika ga na kira ki, ki zo cikin nan ina son magana da ke.
Na'am.
Shine magana gaskiya, wani alhaji ne ya shigo cikin gidan nan. Ya kuma ganki, ya kuma yaba da hankalinki, sannan kuma ya yaba da kalar fatar jikinki. Fatar ki ta yi masa. Kin gane? To yanzu ma dai abin da ake ciki ya bani. Kaso in baki ki ɗan taɓa. Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi ku je ku huta. Kin gan su nan. Da kika ci.
Dakata Mandiya, ba haka ba ne ya fito da ni. Soyayya ce ta fito da ni daga gidanmu.
Ƙwarai.
Abdul ne ya kawo ni nan ya aje ni. Don haka ba wanda ya isa ya aikata min abin da ban yi niyya ba. Ban gan shi ba, ko wane ne. Da ke da Alhajin ba ku ishe ni kallo ba. Kina nufin ne in fasa wanda nake so ne? Ko kuma in je gurin wani in kwana? Saboda ga Abdul ɗin fa ya zan yi da shi?
Wani abin da in aka yi ba fitowa zai a jikinki ba, ba nunawa zai a jikinki ba, kawai abu ne da za a yi shi na kwana ɗaya.
Ba ni nawa zai yi a jikina ba, amma ba zan taɓa ci masa amana ba. Ko kin gane? Abdul shine a raina, kuma ba zan taɓa sauyawa ba. Da ke da Alhajin ba abin da ya dame ni da shi. Ko kin gane ko? Ba damuwa na da shi ke da Alhajin. Shiru shiru ba wasa ba ne. Kar ki ga ina shiru shiru, na fi ki fitsara da rashin kunya, sai dai in ba a taɓa ni ba. Ki in ke kuma za ki je ki kwana a gidansa, sai ki je ki kwana. Ga hanya na, ba hakan ba ne ta fito da ni. Ki dakata, bana buƙata.
Lallai yau na tabbatar da cewa ke 'yar tsiya ce, Tima. Amma in Allah ya yarda za ki ga abin da zai faru a cikin gidan nan, sai na abinci ya zo ya gagare ki, na abinci ballantana sabulun wanki.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa.
Matan gida. Yau dai ina tare da wani babban muhimmin abu na farin ciki, na jin daɗi. An turo mana da kuɗi gidan nan, wasu dan za mu yi baƙi. Dukan ku zan ba ku naira 50,000 50,000. 50? Eh, 50,000. Ta je ta gyara jikinta, ta yi dirka, ta yi lalle, ta yi kitso, banda wasa fa. Kuma daga rana irin ta yau, ba a yadda wata daga cikinku ta ƙara kula wani namiji ba, har sai wannan baƙin 'yan Abuja sun zo sun tafi. Da fatan dai kun gane.
Mun gane.
To, Kun ji dai bayanin da Mandiya ta yi. To wannan shine zai fara tabbatar muku da cewa ci gaba ya zo a bariki irin na bariki. Abin da nake so da ku kuma shine wannan abin alfaharin ku ne a bariki. Tun kuna yin barikin 500, kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Daga Abuja kuma shikenan sai ku da ku riƙa ejan ejan, sai ku da kuna ambasada ambasada. Daga nan kuma shikenan ƙarshen abun da ƙarshen makura dai ko sai ku zo ku shiga kuma Emirates. Daga Emirates sai ku ji an ce a kun tafi waccan ƙasar, kun tafi waccan ƙasar, sai a je a ce muku huɗu ba ta abubuwa ko na ɓata. To shikenan, abin da nake so da ku, idan kuka shiga Abuja, duk abin da aka baku, kowace abin da ta karɓa za ki kasa uku. Za ki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, za ki ɗau kashi ɗaya, ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, ki ba Mandiya kashi ɗaya, ku ban kashi ɗaya. Ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, Mandiya kashi ɗaya, ni kashi ɗaya, ke ma haka. Yawwa, to za su sauka a Jaiz Hotel, a nan za su sauka. Eh, to ke kin taɓa kwana a AC ma? To me kike wani ɓata rai?
Me wai kike taɗe rai ne?
Tana ta wani haɗa rai. Ke ko da ke ko ba ke zami harka.
Wallahi.
Yawwa.
Wallahi.
Ko kina raye ko kina mace, za a yi harka.
Kina nan ko ba
Yau in kika tafi, biyun ki zai za su shigo. Bari in gaya miki, shekara ta 35 ina ajiye yan banza. Shekara ta 35 yau ina ajiye watsatsu. Saboda duk wanda aka sallame shi a gidansu ne zai tarar. Ha? Bari in gaya miki, tun a Zaria Lisbon. Tun muna Zaria Lisbon. Naira 30 30 ɗaki muke ajiye yan bariki. Yanzu bariki ma da ta daraja har ake ba mutum mota a bariki. Ha? Ke ina da mutumin da ya hana uwarsa ma a tamfa, amma ya saiwa yarinyar bariki mota NF discussion.
Suna nan da yawa.
Ha? Can an bar uwa da surfe. Ke a bariki na tsinci mutumin da a bariki bai ci ba bai sha ba, iyakansa sai ya kashe wa kansa 30,000 iya shampo. Ha? Daga nan mutum ya wuce idauduman can, kuma uwa tana ƙauye an kase mata maganin 5,000. Mu a gaya mana wani zancen bariki. Barin gaya miki Mandiya, in mutum ya ƙi Allah, ya ƙi annabi, ya ƙi gaskiya, ya ƙi iyayensa, ƙarshensa dai bariki ko? Ka gama barikinka. Tun da kike a duniya kin taɓa ganin wani ɗan bariki an ce wannan bariki ce ta sa ya arziki? A tsiya suke zuwa, a tsiya suke zuwa. Tun da na fara kin ga wani ci gaba a tare da ni? Baki ganna ba a lalace. Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba. Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba. A gani nan kullum a cikin tayin hankali, sai gumi nake yi. Iya masifar da nake yi ba ta ishan. Allah ka yafe mana. Ku tashi, ku take, ku tashi.
Kun ga gidan da ake